أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. To mallan ya kawo mana nassin mai alhikamu da ya ce rubbama ruziqal karamata man lam takmul lahu al-istiqamatu. Da yawa wato an ka azurta karama ga wanda istiqama bata kammala gare shi ba. Ma'ana wai kafa ce bata tsayu ba, bai samu istiqama, wato bai samu cika ta muraqaba tsakani ne da Ubangiji ne ba. Ana faɗuwa ana tashi, ana faɗuwa ana tashi. To shi na ya ce don haka da yawa wanda bai kai wannan matsayin ba na cika istiqama ga da'a Allah, to shi kan yi kuma kaga karama ta bayyana gare shi. Don haka ashe kenan karama dai ba wai ita ka nuna in ka samu karama ka samu kamala. Ta naƙili na shina yana yawan yawo, ya zo nan ya zo nan. To duk inda ya zo sai a ce an ji labarin kayan sharhin ya kamar ce i to muna so, sai ya rubuta musu wani. To haka na to wanda ya faɗo nan ga hannun su Shehu Usmanu na 27, to baici ne mutane da yawa kuma sai bancin shi Imam Ahmadu Zarruq. Kana muraqaba da Ubangijinka, duk abin da za ka yi Allah na kallon ka, ya san inda kake, yana jin ka, ya san halin da kake ciki, ya san abin da kake, abin da kake ɗarsa a cikin zuciyarka kuma Allah ya sani. Haka koyo shi kana nan kule da tsakaninka da Ubangiji. Sannan kuma ayyuka da haka na ɗa Allah gurgudu ka tsayo a kansu, babu faɗuwa faɗi tashi. In ka faɗa wannan rahi nan, ka faɗa wannan rahi, ka tahi ka ɗan aikata wani saɓo na saɓo, zuciyarka ta ji tsoro, ka ji tsoron Allah, ka dawo ka tuba. To duk an wuce wannan. Ka tsayo akan ɗa'a Allah, ka daidaito akan ɗa'a Allah, ka kama hanya ta tawakkuli, babu waiwaye, ka yadda da Allah ga baki ɗaya, ka ɗauki cewa lalle wato ka samu mi, ka samu wato sidiqu tawajjuhim Allah subhanahu wata'ala. To shi na ya ce samun istiqama, sannan wal wusul da saduwa ila kamaliha, zuwa ga cika istiqaman nan, yazan ka samu cika ta istiqama, yazan wato imanin ka, yardarka ga Allah ta inganta, cewar da kai la ilaha illallah, to lalle kore wannan da kai babu wani abu cikin ka wanda za ka yarda da shi in ba Allah ba. Komi kore wannan da kai kace la ilaha illallah, to ka kore komi fa. Duk abin da adda alaka da ghairullahi to ka kore shi, ka ture shi. Don haka duk abin da ka gani Allah, duk abin da ya same ka Allah, komi ka samu Allah, komi ka rasa Allah. Cikin kowane irin hali baka san kowa ba, baka san komi ba sai Allah. To cika imani da Allah kenan. Ba a yi ma abu ka ce wane na, wallahi bar ni da shi, wallahi wane na, ai da jin abin nan na san shi na. To ba to da saura kenan. A nace da saura kenan. Allah ka agaje mu. Wata ba'a da biyan ma ja'a bihi rasulullahi. Bayan ka samu cika imani da Allah, sannan da biya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi zahiran wa baɗinan. Aw sallallahu alaihi wasallama kila ga wasu nasohi bai kawo shi ba ko? Eh, ya kawo nan ku. Ya kawo shi zahiran wa baɗinan, ya zan zahirinka da baɗininka ya zan ya kayi muwafaqa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za ka yi, ko na magana ko na aiki, da abin da za ka a cikin zuciyarka da abin da ka bayyana, ya zan kayi muwafaqa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sharadi na biyu kenan. To wannan shi babbar karama. Shi babbar karama ya zan ka samu haka. To fal wajib, abin da wajibi alal abdi bisa ga bawa, kuma dama abin da wajibi ga bawa, Allah ya harusa kada shi kwaɗe illa alaihi ma, sai akan waɗannan abubuwa guda biyu. Kuma haka aka son mutum ya zama, bal haka a dole ka zama, dole na ya zama ka samu cikar imani da Allah, ya zan baka jingina ma bayi komi, baka jingina ma bayi komi.
Sannan kuma ayyukanka su yi muwafaqa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zahirinka da baɗininka. To shikenan. To wannan shi karama ta haƙiƙa ne. Shi karama ta haƙiƙa ne. To don haka kenan duk wani abu wanda ba wannan ba, to su wato ko sun ɗauke shi karama, kawai dai karama hissiya wadda mutum ke samun natsuwa da kwanciyar hankali da ita, amma ba su ɗauke ta matsayin karama haƙiƙiya ba wadda za a ganin ita ammi ita a haƙiƙanin karama. Shi na son ka ce ammal karamatul hissiyatu fala dalbuna, ita karama hissiya ta ganin ido ba su neman ta, ba ko ita suke nuhi ba su bayan Allah, ba ko ita suke nuhi ba. In ka ji suna neman karama wurin Allah, to wannan suke nuhi, samun istiqama ga da'a Allah, wanda shine cikar imani da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan wala tafituna ilaiha, sannan in ta bayyana gare su ba su waiwaya mata. Duk abin da ya bayyana gare su na wani abu na mi na zawahiru na talitta, to ba su waiwayawa gare shi. Abin da an waiwaye ne ka kalle shi ka ga lalle kai ta mamaki an kai abu kaza faru gare ka. Eh, saboda me? Saboda wani al'amari na keta al'ada ya bayyana gare ka. To sai kai ta mamaki kana kallo ne har kana ganin kila har ka samu wani matsayi wurin Ubangiji saboda wannan abu da ya samu gare ka. Yau ko zama kai mujabud da'awa, to kakka waiwaye gare shi. Eh, saboda ai ba kai aka karɓa ma addu'a ba. Eh, ha mista an ka ce ka ahita roƙon ruwa kahirai su ɗai a keɓe musu rana. Ashe kaga ba kai ɗaya aka karɓa mu addu'a ba. Eh, shi Ubangiji da bayi ne ba a shiga mallan. Ba a shiga tsakanin Ubangiji da bayi. Don ba kai ɗaya aka karɓa mu addu'a ba. Shi yasa suka ce kakka shiga tsakanin Ubangiji da bayi ne, kowa ka bar shi da matsayi ne, ka bar shi inda yake. Kamar na Shehu Juha da wani Bayahude, ka san Shehu Juha ya taho shi na addu'a, Allah ka bani dinari 1000, Allah in ka rage guda ban su. Yana ta addu'a cikin dare, yana ta addu'a, shi na munajati da Ubangiji. Makwabci ne ba Yahudi, ashe yana ji ne, ya ce a yo na ji mutum. Ya ce to bari in gwada shi. Dare na yi, Juha ya ta sallar asuba, sai ya ji jakka da dinari 999. Kaga babu guda. Juha ya dawo da masallaci sai ya ga jakka. Ya ce a'a, an amsa mini Ubangiji, kai Ubangiji kaza kaza. Ya ta lisa sai ya gaba da sai ce a'a Ubangiji, dan kaje na ce ba ɗaya za ka aiko min kuma ba ɗaya ɗin. Ai na san kai mai iko hake ga aiko gudan goma a cika. Ba Yahude ya ta jira, ya ta jira Juha ya mai da jakka bai mai suwa ba. Shikenan sai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai kiyo ya ce kai, na haji kana addu'a, ashe ba na ƙwarai kake ba, munafiki yake. Ce subhanallah. Ya ce to kayi addu'a ka ce Ubangiji ya baka dinari 100, in an ka baka ba ɗaya baka so. Na je homa jikka da dinari 1000 ba ɗaya ka dahi, ina jikka ta cawa ni kan banga dinar. Ni kam ina ni kan banga dinar ranka wallahi. Ni wallahi Allah ya ban dinarai ba kai kan ba. Yayyayi sai ta ya kai shi ƙara. To da ya kai shi ƙara inda alƙali, alƙali ya ce a taho a taho a tahe da Juha. Ya taho ya gwada gidan Juha, Juha ya to ya ce to wallahi ni kan ban iya ta ƙasa ban da lahiya. Ba Yahudi ya jawo jaki ne, ya ce to ga jaki na hau. Yana hitowa waje hau jaki sai ya kama makarkata ya ce wallahi sanyi ne ka ji kuma ban iya tahiya. Wai kamar dai bai son zuwa. Sai Bayahude ya shiga cikin gida ya ɗauko katon bargo ya bashi ya lulluɓe, ya ce mu tahi dai sai an kai ka inda alƙali. Sun ka zo inda alƙali, alƙali ya karanta mu ya ce Allah Allah taimake ka, ni ban ma taɓa gani ne ban san shi ba. Ce ni ban ma san shi. A'a za ka cewa gashi gashi makwabcinka nake, na ji kana kaza ka ce Allah taimake ka. Wallahi irin waɗanga mutane yanzu haka jakin gano yana iya cewa na shi na. Wallahi yana iya cewa na shi na. Yanzu Allah ya taimake ka, ina ni ina dinari 1000. Jakin gana nake bisa ga yana to wallahi Allah ya taimake ka na kana nawa na. Ya ce ka ja ko ranka ya daɗe, wallahi ba ma jaki ba duk da bargon ga nawa. Ya ce to ka gani ranka ya daɗe. Mai maganar dinari 1000 ya dawo maganar jaki, ya dawo maganar mayahi. Allah ya taimake ka, don Allah ka raba ni da shi. Ce ka tashi ka ba mutane wuri. Ka sai irin waɗanda haka wa ƙara da irin ƙarar da za ka kawo. To bayan son ka dawo gida.
Jima kaɗan Juha ya taho da jaki da bargo da jakar kuɗi. Ya sallama mu, ya ce kakka koma shiga tsakanin Allah da bayi. Kaja ya ce kakka koma, ba a shiga. Shehu Juha kaga ya mai karatu ne. Ya ce kakka koma shiga, ba a shiga tsakanin Ubangiji da ba. To shi na don haka, don kaga wata karama ta bayyana ga mutum, su bayan Allah don wani abu na zahiri na karama ya bayyana gare su, kamar sun kace fage mai yawa, kamar yanzu mutum ya riƙa hannun kaɗai sai kaga kanka Kano ko Legas ko tahiya mai nisa a kace ta cikin 'yan awoyi misali. Yanzu cikin awa guda sai ga ka Legas misali, kilomita 1000 da wani abu cikin jirgi. A kaga ya kakkara ma annan ko ta ummatu da'awata ba ummatul ijabata ba. Yanzu sai kaga abin da aka yi Makka da duniya duk inda kaka so ga wayar kama ga sai ya gani. Mu ya kakkara ma ai muna ganin ta. Don haka waɗancan abubuwa ba ko tashi sama yanzu ba ko maganar jirgi aka yi ba, akwai wasu ƴan abubuwa da aka ɗarmama mutum sai ya tashi sama. Sama fa, ba wai da riga iska ba. Kuma in ya gama yawon da ya kai sai ya danna wani wuri sai ya ji. To don kaga mutum yana yawo sama, wannan kahiri yayi haka nan, kuma Allah ya hore mishi. To balle bawan Allah wanda ya bauta ma Allah kuma ya tsarkake bauta ga Allah, ya nemi kusancin Ubangiji. Wannan kahiri Allah ya hore ma. To don haka duk waɗannan abubuwa yanzu sun wuce a ce an wuce wannan lokaci na a ce ai inkarin karama. An wuce wannan lokaci, Allah ya bayyanar da komi. To shi na ya ce isqat tazharu ala yadi man lam takmul istiqamatu, takan iya bayyana ga wanda istiqama ce bata cika ba. Bal qad tazharu ala yadi man la istiqamata lahu, kai duk da wanda bai da istiqaman ma tana iya bayyana gare shi, ka saharata tamkan matsaha wal kuhana da bokaye masu cewa suna magana da aljannu, bodoje da mi, sai mutum ya taho ya yi abu ya yi abu, sai kaga wani abu ya bayyana ko wani abu ya canza ko wani abu wanda ya kamata ya aiki ya ƙi ko abin da ya kama da haka nan, an yi tsahi. Ai ka gami, ai abin da ya keta al'ada na ya bayyana gare su. Yace wa qad tazharu ala aidi ruhbani, kai hatta ruhbanawa kiristoci da Yahudawa, irin abubuwan da suka yi, kaga mutum ya to yana gurmunta, sai kaga ɗaya fasto ya to ya yi wu ya yi wu ya wu, ya ce mutum ya tashi ya tashi. Ya ce to don haka ba wani abu na ba. Ba wani abu ne. Don ko ta bayyana gare su tun wancan lokacin haka suke, kuma haka nan ɗin na suke. Ya ce walaysa bi karamatin inna ma hiya istidrajun. Waɗannan to istidraji aka ce musu, su gare su, su da matsawa da kahirai da sauran waɗanda ba musulmi ba ko ba mutanen kirki ba. Na'am. Wa ammal mi? Akwai saura. Wa ammal karamatu, amma karama bi ma'ana kharqil adati, da ma'ana ta keci al'ada, abin da an ka saba gani a keta shi ya to da wata riga ta daban, to fala ibrata biha indal muhaqqiqina. Mallamai muhaqqiqai bayan Allah muhaqqiqai to ba su kula da ita gaba ɗaya, babu ruwansu da ita, don su ba ita suka kula da ita ba. Ba wai ana nuhin ba karama ba ce, da gane, ba ana nuhin ba karama ba ce, a'a, su ba su kula da ita, komai da hankali ba su yi gare ta. Ta gane, komai da hankali ba su yi gare ta, don ba ita suka nuhi ba. Saboda mi? Saboda duk ƙarshe dai duk dai gairul lahina. To su ko duk abin da ka fuskanta wanda a gairul lahi, ko duk abin da ya bayyana gare ka wanda a gairul lahi, to dama su ba shi suka biɗa ba. Abinda suke biɗa rabbul arbabi. Allah ya sa mu yi muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi salli ala alladhi lawlahu ma kana alwujud bi asrihi mawjuda. Daha alladhi khassastahu bi mahasinin salaba alkalima biha wa hayya mawjuda. اللهم صل وسلم وبارك عليه.